Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna bayani akan nau'ukan ibada. Mun ɗauko tun daga abin da ya shafi musuluncin mutum, imanin shi, kyautata shi ga ibada shi, zakuwa, addu'a, jin tsoro, fatan rahama, dogaro ga Allah, neman gafara Allah, kwaɗayin rahama shi, tsoron azabar shi, ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, jin tsoron Allah, komawa gare shi, neman taimakon Allah, neman agajin shi, neman tsarin shi. Har muka kawo ga yanka, cewa duka ana yanka domin Allah ne. Idan za ka yi wani yanka, to ka yanka domin Allah, ba a yanke komai ko wani abu ga wani abu daban, sai dai a yanka domin Allah, domin wannan yankan ibada ce. Kamar yankan layya, yankan wato ragon suna, yankan wata dabba da za ka yanke, to ka yi ta domin Allah, kada ka yanke ta don neman wani abu a wajen aljannu ko wajen bokaye. To wannan sai zama mutum ya shirka da Allah. Amma yanka na ibada ka yi shi domin Allah. To duk yanka sai a yi shi dan Allah domin ibada ce. Wannan nazaru muka ce bakance shine idan mutum ya ce in Allah ya bani kaza zan ibada kaza, ko zan yi sadaka, zan yi kaza, to bakance kenan. Idan ka yi wannan to sai ka cika shi. To ana yi ma Allah ne, ba a yi ma wani bakance. Idan wani ya sa na samu kaza, ko wani ya min kaza, zan yi azumi kaza ko zan yi sadaka kaza, a'a, ana yi ma Allah bakance ne. To wannan duk ibada ce. Sai ya ce wa ghairu zalika min anwa'il ibadati allati amara Allah biha, da wani wanda ba wannan ba, da duk nau'uka na ibada wanda ka sani da ma wanda baka sani ba, to duka dai Allah ya umarni da su. Kullu halillahi, dukkan su na Allah ne, shi kadai ake yi ma, gare shi ake neman su, gare shi ake wato aiwatar da su. Duk wani nau'i na ibada na Allah ne, shi ɗaya cancanta bauta ma ba tare da an haɗa shi da kowa ba. To sai ci gaba da kawo mana dalilai akan wannan abubuwa da ya bayyana mana na ayoyi da wato da hadisai da zai kawo mana akan wannan maganganu na nau'ukan ibada da muka jiya. Abin farko ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah madaukin sarki da yake cewa wa annal masajida fala tad'u, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Wato masallacin ne wurin ibada ko gaɓoɓi na ibada na ɗan adam, to dukan su dai na Allah ne, don haka ba za a kira wani Allah tare da Allah ba. Allah ya ce masallacin ne wuraren sujuda, wuraren ibada, to na Allah ne shi kaɗai, kada ku kira wani Allah tare da Allah. Idan za a yi ibada ko a masallacin ne ko a wurare duka, to za a yi ibada domin Allah shi kaɗai ake yi ma ibada, kamar sallah da sauran ibadodi na Allah ne shi ɗaya ake yi ma. Sannan ma gaɓoɓin da Allah halitta ma ɗan adam dukkan su Allah halitta shi don yi mishi ibada ne, da haka ba za ka sarrafa wannan gaɓoɓi naka ba ka bauta ma wani wanda ba Allah ba. Komi wato kowane irin abu ne, ba za ka bautar kowa ko komai ba, sai dai ka yi bautar Allah shi kaɗai, domin Allah halitta ka ne domin ibada, ya sarrafa maka duk wannan gaɓoɓi, ya halitta maka su don ka bauta mishi su kaɗai, shi kaɗai, ba tare da ka haɗa shi da kowa ba. Sai ce faman sarrafa minha shay'an, duk wanda ya sarrafa wani nau'i na ibada da aka bayyana, duk abin da ya shafi ibada ce ya sarrafa shi, ya shi ba dan Allah ba, ya ma wani Allah, wato ya sarrafa shi li ghairi lahi, ya yi ma wani wanda ba Allah ibadan nan ba, fa huwa mushrikun kafirun. Yace to kafiri ne kuma ya zama mushriki, ya shirka da Allah, haɗa Allah da wani, kuma ya kafirta kenan. Ba za a bauta ma kowa ko komai ba sai Allah shi kaɗai. Duk wanda ya bauta ma wani ko ya bauta ma wani abu, to ya yi shirka, ya kafirce ma Allah. To da haka sai ka mana wannan dalili. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗa Allah madaukin sarki da yake cewa wa man yad'u ma Allah ilahan akhar, duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, la burhana lahu bihi, to ba ya da wata hujja akan wannan bauta da ya ma wannan abu da ya bauta ma, fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafiruna. Lalle hisabin shi, sakamakon shi yana a wajen ubangijin shi, mahaliccin shi. Lalle ne ku sani, wato kafirai ba za su taɓa rabota ba. Wanda ya kafirce shirka ba zai taɓa samun rabo a duniya da lahira ba. Da haka tsantsan wanda zai samu rabota shine mai imani, wanda ya yi imani da Allah kaɗai tashi da bauta. Amma wanda ya kafirce ko shirka, to ba shi ba samun rabota a ranar alkiyama, kuma rayuwar shi ta duniya za ta zamo wato duka rayuwa ce da ya ta cikin asara, da kuma tashi cikin asara a ranar alkiyama, matuƙar bai tuba ba ya koma zuwa ga Allah mahaliccin shi, ibada domin shi shi kaɗai. Sai yake cewa wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, annabi yana cewa addu'a mukhul ibada, wato addu'a ɓangare ce ta ibada, kawar ita wato ɓargoma ce ta ibada, ita ce asalin ibada. An ba ta nau'i na almukh saboda kasancewar mukh abu mai matsayi a jikin ɗan adam, mai daraja, mai kima a jikin ɗan adam. Yanzu koda da Hausa aka ce mawa ne, aka ce ai wani bai da ƙwaƙwalwa, ko wani ba shi da hankali, ko wani ba shi da kai, Kaga ai an siffanta shi da siffa mara kyau, a ce maka mara hankali ko mara tunani, saboda kai jiki halittar ɗan adam in babu ƙwaƙwalwa to ba za ta zama tana da wani amfani ba, sai ya zama haukaci ko. To haka ma ibada, idan ya zamo ana addu'a ana roƙon wani wanda ba Allah ba, to duk ibada da aka yi Allah bai son ta, tunda an bauta ma wani wanda ba shi ba. Ko da ka tsaye da ibadodi kana yi, sai ka zo kana addu'a kana roƙon wani wanda ba Allah ba, to ka shirka, ka haɗa Allah da wani kenan. To Allah bai son ibada mai wannan. Da haka ibada tana da matsayi, ko a ce addu'a tana da matsayi da daraja a cikin addini. Shi yasa annabi kira ta da mukh ta ibada, wato karon ɓargo ne, tushe ce, asali ce ta ibada. Addu'a ibada ce. Wani hadisin ya ce addu'a huwal ibada, addu'a ma ita ce ibada da kanta, ita ce ibada karan kanta, ita addu'a ke. To sai mu ci gaba. Sai yake cewa wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah ce duk wanda suke girman kai, suke wato kau da kai, suke girman kai daga roƙon Allah, suke kau da kai daga ibada, daga bautar Allah, wato ita ce addu'a. Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga a wato wata jahannama suna kaskantattu, wulakantattu. Kaga nan sai annabi, wato Allah sai kira addu'a da ibadati, ibadati, ibada kenan, sai ce mata addu'a ibada kai tsaye. Kaga sai ce wato wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kaga farko ya kira ta ud'uni, ku kira, ku roƙe ni, ku yi addu'a zuwa gare ni, astajib lakum, zan roƙa muku idan ku roƙe ni. Sai ce innal ladzina yastakbiruna an ibadati, kaga bai ce an du'a'i ba, saboda a nuna maka matsayinta cewa abu ce mai mahimmanci a cikin musulunci, tana da daraja, tana da kima, kuma ibada ce mai girma. To sai Allah ce wanda ya girman kai daga roƙona, bai roƙona, bai neman komi gare ni, bai fatan komi a wajena, ya roƙi wani wanda ba Allah ba, to Allah ce sayadkhuluna jahannama dakhirin, wannan za su shiga wata jahannama suna kaskantattu, wulakantattu, ba su da daraja ko kima a rayuwa. Dalilul khawf, dalili na tsoro da aka yi bayani cewa shi ma ibada ce, qauluhu ta'ala, Allah madaukin sarki da ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, kada ku ji tsoron kafirai ko ku ji tsoron wato mushrikai ko wani halitta daga cikin halittun Allah, kada ku ji tsoron kowa. Allah ce ku ji tsoro na idan dai ku masu imani ne. Tsoro ibada ce, za a ji tsoron Allah shi kadai, ba za a ji tsoron wani wanda ba Allah ba. Dalilu raja, dalili na fata da muka yi magana, fatan wani abu, kwaɗayin wani abu, neman samun wani abu, ƙaulu ta'ala da Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijin shi salim alim, yana cikin aminci da salama, fale amal amalan saliha, to yayi aiki kyakkyawan aiki, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa Allah da kowa a cikin ibadar shi. In dai kana son haɗuwa da Allah, kana fatan haɗuwa da Allah, ka samu rahamar shi da gafarar shi a ranar alkiyama, to Allah ya ce fali amal amalan saliha, mai fatan wannan yana fatan haɗuwa da Ubangiji cikin aminci da samun tsira da rabota, to lalle ya aiki kyakkyawan aiki. Sai Allah ya ce kai kyakkyawan aiki, ba aiki kawai ba haka na, a'a, sai ya zama kyakkyawa, aiki na gari. Sai Allah ya ce kuma wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ka haɗa Allah da kowa a cikin ibadarka. Duk wata ibada da zaka yi, zaka yi ta domin Allah ne. Haka addu'a zaka yi ta domin Allah, da duk abubuwan da aka zana na nau'in ibada, to ana yin Allah shi kaɗai ne. To kaga shine malamai suke cewa amalun salih, abin da ake kiran shi da aiki na ƙwarai, shine aikin da aka yi shi domin Allah, yana da sharadi guda biyu: aikin da an yi shi domin Allah, kuma sai aka yi koyi da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wannan shine kyakkyawan aiki. Ka aikin domin Allah shi ɗaya ka yi domin shi, ka tsarkake zuciyarka domin Allah ka yi aikin. Abu na biyu sai ya zan kuma ka yi koyi da Annabi lokacin da za ka yi aikin. Ya zamo wannan abubuwa guda biyu ne: ba ka yi aikin don wani Allah ba, ka yi domin Allah. Sannan ba ka yi koyi da wani wanda ba Annabi ba, ka yi koyi da Annabi ne, abinda Annabi umarce ka shi ka yi, to ka yi aiki na gari kenan. Amma wanda zai aiki don wani abu ba don Allah ba, kaga bai aiki na ƙwarai ba. Wanda kuma ya aiki domin Allah amma sai ya koyi da wani wanda ba Annabi ba, ya kirkiri abin da Annabi bai kawo ba, to wannan ma bai aiki na ƙwarai ba. Sai ka haɗa aiki domin Allah kuma ka yi koyi da Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ka kiyaye shirka da haɗa Allah da wani a cikin ibadarka, to wannan shine kyakkyawan aiki. To sai mu ji wato cikon sauran bayanan, ga sunan ayoyi da hadisai daban-daban, za mu yi ta jin su insha Allah akan dalilan wannan abubuwa da aka kawo Na nau'ukan ibada. Sai mu tarba gaba.